Danna subscribing sannan ka danna ƙaraurawa.
Behind me are the shops that are affected by the inferno. This fire started at exactly at 6 o'clock this morning and it's now a few minutes to 11 o'clock in Central Market. Now, sources said this fire started as a result of a spark by a transformer that is close to the market. All the shops behind me are being burnt, and sources have said the fire is being advanced due to the breeze. Now, authorities concerned are doing all they can to see that this fire is being quenched. I also cited the state deputy governor coming into the market to see things for himself. From Sokoto.
A ranar Litinin ne 19 ga watan 1 shekara ta 2021 aka waye gari da wani ibtila'i na gobara a kasuwar jihar Sokoto. Yayin da mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Honorable Maniru Muhammad Ɗan'iya, ya samu ziyartar wurin a lokacin da gobarar take cin dukiyoyin al'umma. Tabbas wannan gobarar ta yi sanadiyyar hallaka dukiyoyi da dama na jama'a, sannan kuma mataimakin gwamnan jihar ya yi musu addu'a da Allah ya mayar da mafificin alkhairi, sannan kuma ya ba da haƙuri ya kuma kare na gaba mai zuwa. A yayin da mai girma gwamnan jihar Sokoto ya iso wurin bayan tahowar mataimakin gwamnan nasa, ga jawabin nasa.
Amin, sojojin sama, sojojin ƙasa da kuma na filin jirgi don an kawo su a nan da kuma 'yan sanda da jami'an tsaro na civil defense don a ga cewa an kare dukiyoyin jama'a. Saboda ina kira ga jama'a da a ba da haɗin kai, kada a bari a ba da dama waɗansu ɓata gari su shiga cikin kasuwa su yi abin da bai dace ba da huskar wawure kayan jama'a. Mu sani al'amura daga Allah suke, kuma ga Allah muka dogara. Gwamnati za ta iyakacin ƙoƙarin ta ganin cewa bayan an kai ƙarshen wannan an ɗauki mataki na taimaka ma 'yan kasuwar da suka yi hasara a cikin wannan al'amarin. Kan haka gwamnati ta kafa kwamiti ƙarƙashin jagorancin mai girma mataimakin gwamna, inda kuma shugaban na kasuwanci yana ciki, kuma kwamishina na gidaje yana ciki, kwamishina na kasuwanci da masana'antu yana ciki, haka kuma wakilin mai alfarma sarkin musulmi, majalisar mai alfarma sarkin musulmi yana ciki, haka kuma zai samu wakilcin da director general na kasuwa da director general na fire service, haka shugaban kwamitin kasuwar wato Alhaji Ibrahim Mil Goma, da kuma shugaban 'yan kasuwa na Chamber of Commerce, da shugaban 'yan kasuwa na jihar Sokoto, da shugaban 'yan kasuwa na ita kanta wannan kasuwar, haka kuma da Sheikh Malam Bello Yabo. Wannan shine kwamitin da zai zo ya duba na farko dai a tabbatar da cewa an kai ƙarshen wannan.